تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Haula Ma'idatul Qur'an. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muke karantawa. ‘Ya'yan uwana masu kallon wannan shiri mai albarka, idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 34. A yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 35. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Bayan Allah ya mana bayani kan abin da ya shafi wa'incan mutane na alkhairi da suka rasa saboda zunubin da suka afkawa, to a nan sai ya zo ya ce, haƙiƙa muminai, haƙiƙa masu tsoron Allah wanda suke bin umarnin Allah sau da ƙafa, duk kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su suna guje wannan abu, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya musu tanadin aljanna ta na'im, wato mai ni'ima. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Allah ya ce, afa naj'alul muslimin kal mujrimin? Shin yanzu za mu sanya mutanen da suke musulmi mu kwatanta su da mutanen da suke kafirai mujrimai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kamar raddi ne game da wata da'awa da kafiran Maka suka yi, suka ce lallai irin yadda muke da dukiya a nan duniya, muke da 'ya'ya, muke da abubuwa daban-daban na arziki, to a can lahira ma haka za mu kasance. To shine Allah yake musu wannan raddin, yake cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimin? Shin wannan maganar da kuka faɗa za ta yi kuwa a ce mutumin da yake musulmi yana bin hanyar Allah sau da ƙafa za ka kwatanta shi da mutumin da yake shaƙi ne, mujrimi ne, kafiri ne, baya bin Allah? Amsa shine ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa Allah yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. ‘Yan aljanna da ‘yan wuta ba za su taɓa kasancewa daidai ba. Haƙiƙa mutanen da suke su ne ‘yan aljanna su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai rabotar ranar gobe kiyama. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa? Shin wanda ya kasance mumini ne mai bin Allah sau da ƙafa zai daidai da wanda yake fasiki, wanda yake alkhariju an ta'atillah, wanda baya yi wa Allah biyayya? Kaga ba za su taɓa zuwa daidai ba. Shi yasa Allah yake cewa am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihat? Shin yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, za mu sanya su kal mufsidina fil ard, kama wanda suka yi barna, suka yi tashin hankali, suka cutar da addini a bayan ƙasa? Shin za mu kwatanta su? Wannan abubuwa ba za mu taɓa kwatanta su daidai ba. Kamar yadda ba za ka kwatanta haske da duhu ba, to haka nan ba za ka kwatanta musulmi da kafiri ba. Allah ya ce, malakum kaifa tahkumun? Me yasa kuke irin wannan hukunci? Ku zo ku sanya musulmai ku kwatanta su daidai da waɗanda ba su yi imani ba? Shin wannan hukuncin da kuke yi, wa ya gaya muku shi? Daga ina kuka samo shi?
Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Shin akwai littafin da yake koya muku cewa sai abin da kuka zaɓa, abin da kuke so shi zai afku? Shin akwai abin da littafin da kuke karanto haka? Duk amsa babu. Shaci faɗi kawai suke yi, duk abubuwan da suke faɗa ba akan hujja, ba akan daidai suka gina su ba. Allah maɗaukin sarki ya ce am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyama inna lakum lama tahkumun. Shin kuna da waɗansu alƙawarruka? Shine aiman. Waɗansu na fassara aiman da rantsuwa, amma a nan ba rantsuwa ake nufi ba, shine mawathiqun wa Uhud. Shin kuna da waɗansu alƙawarruka, kuna da wani alƙawari tsakaninku da mu wanda wannan alƙawarin yake da tabbas tabbas cewa zai afku har zuwa ranar kiyama? Wannan alƙawarin da kuke tsakaninmu da shi, shi yasa kuke aikata haka? To in kuna da shi to ba laifi, abin da kuke na hukunci to sai ku ɗauka haka ne. Amma babu wani alƙawari da suke da shi, kawai shaci faɗi suke yi, maganganun da suke faɗa ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce salhum, ka tambaye su dai, ayyuhum bi zalika za'im, wane ne daga cikinsu ya yi musu lamini, ya yi musu garanti cewa irin abubuwan da suke faɗa ɗin can haka ne daidai? Shine za'im. Wane ne ya musu laminin haka? Wane ne ya musu garantin haka? Am lahum shuraka, wa'innan mutane shin suna da waɗansu abubuwan tarayya wanda suka taru, wanda su ma suke da fahimta irin tasu irin wannan, sun tafi mazhabi ɗaya, abin da suka faɗa su ma suna faɗa tare da su, kamar sun goya musu baya akan wannan magana. Wannan wata fassara kenan daga cikin fassarar da malamai suka yi wannan aya. Wata fassara kuma da aka yi wannan aya shine am lahum shuraka, shin suna da waɗansu abokan tarayya wanda suke haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala? Falyatu bi shuraka'ihim, to su zo da abokan wa'annan tarayya in kanu sadiqin, in dai sun kasance su masu gaskiya ne game da abin da ake faɗa. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suke yawan magana akai, saboda akwai maganar da ake ta siffar saƙ, wato ƙauri, wanda ake tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala irin yadda ya dace da shi. Za mu karanta hadisi wanda hadisi ne wanda Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito shi game da wannan aya. Hadisin yana cewa yakshifu Rahman an saqihi, Allah Maɗaukakin sarki zai yaye ƙorinsa. Idan ya yaye ƙorinsa, fa ammal mu'minuna fa yakhruna sujjadan, muminai sai su faɗi suna masu sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ammal munafiqun, amma munafikai, fatakunu zuhuruhum tabaqan, sai bayan su ya kasance kamar an sa rodi a miƙe, ba za su iya yin sujada ba. To da wannan ne malamai suke kafa hujja cewa abin da ake nufi da saƙa nan, duk da yake ba a yi jingina shi kan wani zamiri ba, wannan hadisin ya zo ya fassara mana abin da ake nufi da saƙa shine ƙauri irin wanda ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan an samu ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas, wacce wannan riwayar ta inganta, cewa abin da ake nufi da yawma yukshafu an saqin shine Allah maɗaukin sarki yana bayani ne akan wahala da tsanani da za a shiga ranar gobe kiyama. To a iya fahimta ta ina gani ma'anonin guda biyu za mu iya haɗa su gaba ɗaya. Mu ce Allah maɗaukin sarki a lokacin da aka shiga wannan bala'i da masifa tana tashin alkiyama, kowa ya rasa yadda zai yi, to Allah maɗaukin sarki sai ya zo filin alkiyama saboda a zo a fara magana hisabi, kowa a bashi haƙƙinsa. To a lokacin sai ya yaye ƙorinsa, irin ƙori da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. To wannan shine tsarin da ya kamata mu rinka bi a ayoyin da suke magana game da siffofin Allah. Yana daga cikin koyarwa ta Ahlus sunna wal jama'a A tabbatar wa Allah siffar da ya tabbatar wa kansa, ba tare da an canja ta ba, ba tare da an lauya fassarar ta ba, ba tare da an ɓata fassarar ba. A ɗauke ta irin yadda ta zo. Abin da nake nufi shine a yi imani da ita, a ɗora ta akan sikelin da imamuna Maliku ya koyo daga wurin malaminsa wanda ake ce mai Rabi'atul Ra'i kan siffar istiwa. Ya ce al-istiwa ma'lumun wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu biɗa. Ma'anar wannan kalma shine al-istiwa'u ma'lumun, inda ana magana kan daidaiton Allah akan al'arshi abu ne da yake sananne a wurin mutane. Yanzu idan na ce ma as-saq abu ne sananne, ka san kori ake nufi. Idan na ce ma al-yad hannu abu ne sananne, ka san abin da ake nufi. Allah ya tabbatar wa kansa hannu. In aka ce hannu kowa zai halatto cewa hannu ga yadda yake, mun san shi, abu ne ma'alum sananne a wurinmu. Al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhulun, amma yaya wannan hannun yake abu ne da muka jahilce shi ba mu sani ba. Wal imanu bihi wajibun, kai imani cewa Allah yana da hannaye, Allah yana da ƙori, dukkan imani da wannan dole ne akan kai imani. Yana daga cikin abubuwan da in ba kai imani da su ba imanin ka tauyayye ne. Wasu'alu anhu biɗa, ka rinka tambaya cewa ya yake hannun, wannan biɗa ne. To duk waɗansu siffofi da ake saɓani a kansu wurin jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, to a mizani a skelin da zaka ɗora su kenan, kan skelin al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun was-su'alu anhu biɗa wal imanu bihi wajibun. Wannan ka'ida mun same ta daga Imamu Maliku ne, Imamu Darul Hijra, shi kuma ya samo ta daga malaminsa wanda ake ce mai Rabi'atul Ra'i. To abin da ya shafi wannan aya kenan, yawma yukshafu an saqin, ranar da idan tsanani yayi tsanani Allah maɗaukin sarki zai fito wato a filin da ake za a yi hisabi ya me ya yaye ƙorinsa. Su kuma a lokacin wa yud'auna, kafiran da suka ƙi bauta wa Allah, a kira su kan su yi sujada, amma fala yastati'una, ba za su iya wannan sujada ba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da muka karanta. Khashi'atan absaruhum, wato gannansu sun yi ƙasa, sun yi ƙasa daga gannansu. Tarhaquhum dhilla, ƙasƙanci ya lallaɓe su. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, bayan da a duniya an kasance ana kiransu ya zuwa sujada kuma suna da lafiyarsu a ƙoshe, amma sun ƙi yin sujada. To ga yanzu sun ƙi, to amma yanzu gashi suna so su yi ɗin, amma Allah maɗaukin sarki ya hana su, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da muka karanta a baya. Allah ce fazarni, ka barni, wa man yukazzibu bi hadha alhadith, da duk wanda yake ƙaryata wannan zance na Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu musu talala ta yadda ba su sani ba. Istidraji shine ai ta baka ni'ima, ai ta baka ni'ima, kana cikin sabon Allah, kana ɗauka cewa kamar alaƙar ka ce da Allah tana da kyau. A'a, istidraji ake ma, ana ma shigo shigo ba zurfi ne. Akwai lokacin da Allah zai zo ya cafke ka ta yadda ba za ka iya kubcewa ba, kuma a lokacin da baka tunanin za a kama ka a wannan lokaci. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce wa umli lahum, ina dan sassauta musu ne, ina jin musu jinkiri ne, shine wa umli lahum. Wa'innan kafirai ina musu jinkiri ne, ba wai dan ban san abin da suke aikata ba, jinkiri nake musu, akwai ran da azabar za ta zo ta cafke su. Inna kaidi matin, haƙiƙa dabarata, haƙiƙa abubuwan da nake kullawa fa matin, suna da ƙarfin gaske. In dai mutum ya bari na cafke shi to ba zai iya kuɓuta ba. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Aka ce ya Rasulullah, ko kana tambayar su wani la'ada ne game da kiran da kake musu, suna ganin wannan la'adar ta musu nauyi, ba za su iya biya ba, shi yasa suke kakkaucewa hanya. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, ko kuma suna da wani abu na gaibu ne a ɓoye wanda fahum yaktubuna, ta hanyar wannan suke rubuta irin wancan shirman da suke cewa su ne masu ni'ima a nan duniya har lahira ma idan an je, duk ba su da komai, kawai shaci faɗi suke yi. Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri Ya Rasulallah, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wala takun ka sahibil hut, kada ya kasance kamar ma'abocin kifi, shine sahibul hut. Abinda ake nufi da sahibul hut a nan shine Yunus ibn Matta. A can suratul Anbiya Allah maɗaukin sarki ya ambace shi zannun, ma'abocin annun shine kifi, alhut. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lokacin da ya bar mutanensa ya tafi, ya fushi ya ƙyale su, to shine Allah yake zargin sa game da wannan. Har Allah maɗaukin sarki ya kaddara kifi ya haɗiye shi, shine az-zulumat ɗin da ya shiga, cikin duhun da ya shiga, gashi a cikin cikin kifi, sannan kuma gashi a cikin ruwa. To shine fanada fi dhulumati alla ilaha illa ant, sai ya koma zuwa ga Allah ya ce inni kuntu min adh-dhalimin, ina daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi daga cikin wannan musiba. To kanshi ake magana ana. Aka ce Annabi sallam kada ya kasance ka sahibul hut, kamar ma'abocin kifi, shine Yunus alaihi salatu wassalam, Yunus ibn Matta. Iznada, lokacin da ya kira, wa huwa makzum, yana cikin damuwa. A cikin suratu Safat ma Allah ya ba da labari game da shi, labari mai tsaho. Allah ya ba da labari mai tsawo game da shi, ya ce wa inna Yunusa lamina al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin. Bayan kifi ya fito da shi, ya jefar da shi a cikin wani ƙurgumin daji. Allah maɗaukin sarki ya tofo mai da wata yabanya wacce malamai waɗansu suna cewa dima ce, waɗansu suna cewa kabewa ce, waɗansu suna cewa albattikh ne, wato kankana. Ya rinka ci a hankali a hankali har jikinsa ya tofo, alaihi salatu wassalam. To a nan shine Allah yake ba da labarin shi, yake cewa laula an tadarakahu ni'matu min rabbih, ba da ban ni'ima daga wurin ubangijinsa ta riske shi ba, lanubidha bil ara wa huwa mazmum, da an tunkuɗe shi an sa shi a cikin wani daji. Fashtabahu rabbuhu, sai Allah maɗaukin sarki ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihin, ya sanya shi daga cikin bayan Allah nagari, wato su ne annabawa. Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, wa'innan kafirai fa sun kusa, la yuzliqunaka bi absarihim, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, sun kusa su jefar da kai, sun kusa su kayar da kai saboda idanuwa da suka zuro ma lokacin da kake da'awa, suna ta binka da ido, suna ta ƙura ma idanuwa. Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji wannan ambato, wato na alqur'ani kenan. Duk da haka ba su takaita ga wannan gani da suke ma mummunan gani wanda har zai iya cutar da kai ba. Duk da haka suna cewa ya quluna innahu la majnun, suna cewa wannan fa mutumin ba hankali gare shi ba, wannan mutumin ba shi da hankali. To a nan ƙarƙashin wannan aya mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo hadisin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu da yake magana akan al'ainu. Idan aka ce al'ainu shine kambun baka. Manzo Allah sallam ya ce al'ainu haqqun, kambun baka da ake faɗa abu ne na gaskiya, gaskiya ne yana afkuwa. Walau kana shay'un sabaqa al-qadara sabaqathu al-ain, da a ce akwai wani abu da zai rigegeniya da kaddara, to da fa al'ainu wato kambun baka yayi. Kambun baka shine mutum ya ga wani abu wanda ya bashi sha'awa, ya yabi wannan abun, to dalilin wannan magana tasa sai wani abu na cutuwa ya samu wannan abu. In ma shi kansa mutum ka kalle shi ka yaba halittarsa, za ta iya samun mutum, ko kuma ya kasance wani abu ne da mutum yana mallaka, ko gida ko gona ko mota da ake amfani da ita, duk dangin irin wa'annan abun ainu zai iya shiga ciki.
Kuma al'ainu haqqun kamar yadda manzon Allah ya ce, kuma akwai maganinsa na ruqya da ake yi, karatun alqur'ani, addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da shi wannan al'ainu. To ana faɗa wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kuma abin da yake tabbatar mana cewa akwai ain kuma gaskiya ne yana faruwa, manzon Allah da ya ce la ruqyata illa min ainin aw huma. Manzon Allah ya ce ba a wasu tofe-tofe wanda wa'annan tofe-tofen sun shafi tofin da za a yi na alqur'ani na gaskiya ingantacce kenan na shari'a, ba a yi sai dai in ya kasance daga abin da ya shafi kambun baka ne. To kaga wannan duk yana tabbatar mana cewa al'ainu haqqun, lallai magana da ta shafi kambun baka, abin da ya shafi kambun baka, wannan abu ne na gaskiya yana faruwa. Akwai kissar da ko kuma hadisin da ya zo wanda hadisi ne na Amir ibn Rabi'a, yana daga cikin sahabbai. Shi Amir ibn Rabi'a ya ga wani sahabi da ake ce mai Sahal ibn Hunayf. To da ya kalli wannan sahabi, shi kuma wannan sahabin a lokacin yana yin wanka, jikinsa babu komai. To sai wannan sahabi Amir ibn Rabi'a ya ce kai, madalla da fatan wane, tana da kyau. Yana faɗa haka sai wannan sahabi ya faɗi, Sahal ibn Hunayf ya faɗi warwas. Da ya faɗi sai sahabbai suka ɗauke shi suka tafi da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce me ya samu wannan bawan Allah? Sai aka ce ai aino ne, kambun baka ne ya same shi. Ya ce ta dalilin wa? Sai aka ce ta dalilin Amir ibn Rabi'a. Sai manzon Allah ya ce ku kirawo shi. Da aka kirawo shi sai manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akha, me yasa waninku, me yasa ɗayanku yake so ya kashe ɗan uwansa? Me yasa ɗayanku yake so ya kashe ɗan uwansa? Manzon Allah ya ce mai ala barakta, me yasa baka ce barakallahu ba? Me yasa baka ce tabarakallahu ma sha Allahu ba lokacin da ga fatarsa? Shi yasa wannan hadisi ana kafa hujja da shi cewa idan mutum irin wannan abu ya same shi, shi wanda yake da aino din, tunda wani ma bai san yana da shi ba, galibin mutane wanda suke da kambun baka ba su san suna da shi ba, ba su san suna da shi ba. To irin wannan idan ta samu, to sai a sauri a sa wannan mutumin ya alwala, a yarfa a jikin mutumin da ainun ya shafa. Amma abin da ake so idan mutum ya san yana da wannan abu, kai koma ba shi da shi, duk abin da ka gani idan za ka yabe shi ka ce tabarakallahu masha Allah, tabarakallahu masha Allah. Abin da ake so mutum ya ce kenan, tabarakallah masha Allah. Shi yasa a nan manzo Allah ya ce ala barakta, me yasa baka ce tabarakallah ba? Innal aina haqqun, haƙiƙa kambun baka gaskiya ne. To shi yasa akwai riwaya da ta nuna cewa shi wannan sahabi manzo Allah ya umarni da ya wanke fuskarsa idan da kuma hannayensa zuwa almirfaqain, zuwa gwiwa hannu. Idan ya wanke su sannan sai a zuba wa wannan mutumin da al'ain ta shafa, da kuma aka zuba mai ya warke. To haka ake so. Kaga wannan a maganin al'ainu in an san wanda ya kambun bakan, amma lokacin da ba a san shi ba kaga sai dai a koma kan ruqya shar'iyya, karanta ayin alqur'ani, karanta addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan aka duba littattafan hadisi, aka duba kitabud da'awa, duk za a ga irin wa'innan addu'o'i. To akwai abin da ya kamata a bambance a tsakanin shi da kambun baka, shine maita. Maita wani abu ne daban da yake faruwa, wanda galibi tana da alaka da tsafi. Irin yadda mutum zai ga wani abu kawai, zai ga abinci ko abin sha kawai kaga mutum wannan abin ya fara lallawayewa yana lankwashewa. To kaga wannan abubuwa ne na sihiri na tsafi, wanda duk wanda yake wannan hadduhu darbun bisayf, kamata ya fulle mai kai. Wannan ba kambun baka ba ne. Kuma galibi su masu irin wannan a maita suna da niyyar cutar da wani ne, ba wai haka Allah maɗaukin sarki halitta su ba, ba wai kawai abu ne suke ƙoƙarin amfani da shi wurin cutar da mutane. Amma mai kambun baka ba wai niyyar ya cutar da mutum yake ba, Galibi abu ne kawai Allah maɗaukin sarki ya kaddara mai. Ina fata an gane. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi wannan ayar. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan alqur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ga mutanen duniya gaba ɗayansu. To za ka ga farkon a wannan sura kariya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Haka ita ma ƙarshen sura sun zo sun ce innahu la majnun. Allah madaukin sarki ya ce musu wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Allah yana ba da kariya. Farkon sura an ba da kariya ga manzon Allah da Alqur'ani, haka ƙarshen sura ma gashi an zo an ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi mai albarka, littafin Alqur'ani da Allah madaukin sarki ya aiko manzon Allah da shi. A wannan shine kusan ƙarshen wannan halaka tamu, ko kuma ƙarshen shiri namu na bakwai kenan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki duk abin da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu namu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure a ciki Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Kuma ina fata insha Allahu 'yan uwa masu kallon wannan shiri a dukkan sashi na duniya gaba ɗaya za su rinka bibiyan mu har zuwa ƙarshen shirye-shiryen da za mu yi a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, watan Alƙur'ani. Dama haka ake so a zuciyar mutane ta kasance ta ta'allaka ga Alƙur'ani, saboda shi Alƙur'ani shine abin da zai gyara mana rayuwarmu a yaushe. Duk waɗansu matsalolinmu gaba ɗaya idan muka bujiro wa Alƙur'ani su, to a cikin Alƙur'ani akwai abin da za a mana maganin su. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya samu dace, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da wannan karatu da muke. 'Yan uwa masu kallon wannan shiri, sai kuma lokaci na gaba, a shiri na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.